A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Yau muna kwana ta biyu a kwanaki 40 na ayyukan ruhaniya na Sherin Faska. A rana ta yau kuma mun ɗauko karatunmu daga littafin Manzo Bulus zuwa ga Kolosiyawa, wasikarsa zuwa ga Kolosiyawa, Sura 1 aya 15, inda take cewa, shi ne surar Allah mara ganuwa, magaji ne tun ba a halicci kome ba. 'Yan uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, a wannan wasiƙar Manzo Bulus da kuma wannan saƙon shi da yake bayar ma mutane, abu ne wadda za mu iya mu koya musamman a wannan lokaci da muke shirin Faska, lokacin azumi da addu'a da kuma sadaka. A wannan lokaci mu ma a matsayinmu na Kirista ana ƙarfafa mu domin mu zama mutane, mu zama surar Allah, domin Yesu Almasihu wanda muke koyo, muke ƙoƙarin mu zama kamanninsa, shi ne surar Allah wa mara ganuwa. Allahn da ba a iya gani, idan mun ga Yesu Almasihu mun gansa. Shi ya sa mu ma a rayuwarmu ya kamata mu zama kamar Yesu Almasihu, tunda muna nan muna kwaikwayonsa ne, mu ma ya kamata mu yi kwaikwayon nan yadda ya kamata. Ta ya za mu yi kwaikwayo? Mu zama haske ma waɗanda ba sa iya ganin haske, mu zama kuma sanadin farin ciki ma mutane, mu zama sanadin kawo ceto ma mutane. Domin da yake shi ne surar Allah mara ganuwa, idan mun gansa mun ga Ubangiji. Haka mu ma bari mutane idan sun gan mu su ga Ubangiji. Bari ta dalilin saninmu mutane su san Ubangiji. Bari ta dalilin hulɗa da kuma cuɗanya da suke da mu su samu cuɗanya tare da Almasihu. Shi ne magaji kuma tun ba a halicci komai ba. Bari mu ma mu zama magadansa, bari mu ma mu zama haske a gare kowa da kowa. 'Yan uwana, bari Allah kuma ya taimake mu da grasiyarsa yayin da muke ƙoƙari a wannan lokaci, ya ba mu iko domin mu zama haskensa, mu zama kuma magada, mu kuma zama kome a gare shi. Bari Allah ya taimake mu, ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.